Me ka iya ba me ka karanta ba, me ka sani ba kwalin me ka riƙe ba. Akwai mai a gyaɗa sai dai in ba a matsa ba. Ku zo ku taya ni mu ɗan matsa mu gani. Ba a arewa ba, Najeriya dai mu tsaya iya nan. Kusan duk garejin gyaran motan da kaje ba a makaranta suka koya ba, hasali ma da yawansu ba kimiyya suka karanta ba, idan ma sun yi karatun kenan. Don kuwa irin waɗannan yaran ma da ke sarrafa gyaran mota har yanzu karatunsu a matakin firamare yake, kanikawa ko ruwayoyi da 'yan buga-buga. Misalin zahiri ne na mai ka iya ba mai ka karanta ba. Bare kuma waɗannan 'yan kawash ɗin da a kwanaki kaɗan mutum zai iya zama farfesan wanki. Cibiyar sarrafa ɗanye zuwa busasshen tumatiri na gargajiya ba wurin za mu ɗauka ba. Waɗannan yaran za mu yi nazari a kansu. Akwai 'yan firamare da 'yan ƙaramin sakandare a cikinsu, amma albashinsu ya fi na mai difloma kowace irin gwamnatin jiha da ke arewa. Yankan tumatir kiret ɗaya a nan naira 150 ne. Idan ranakun makaranta ne, waɗannan yaran na iya yanka kiret 10 a rana kowannensu, wato 500,000 kenan. Idan suka jera kwanaki 30 suna yankan goma goma kowace rana, kowannensu zai samu 45,000. To ya kuke gani kenan idan manya ne masu wayo suka samu wannan aikin? Wannan shi ake kira da mai ka iya ba mai ka karanta ba. A kusa da su 'yan kwando ne ke aikin haɗawa. Nan fa a tsakiyar arewa muke. Amma wannan ya ce tun daga Anambra ya zo kuma haɗa irin waɗannan kwanduna ke zazzago masa kuɗaɗe. Duk da sun ƙi gaya min nawa suke samu a kowace wata, amma sun ce masu neman kwanduna har ƙure su suke. Hakan na nufi kenan suna tara manyan kuɗaɗe a aljihu. Wannan dai gashi da kwalin boko, amma dangin Okonkwo ya ba aƙidar mai ka iya ba mai ka karanta ba. Ina wucewa ta wannan ƙauye sai na hangi wasu na wasa da kora. Nan ko na yi fakin na ciro kyamara na fara sana'ar tawa. Nan gaba za mu kawo muku cikakken shirin wasan dabbobi. Yanzu kawai nuni ne da cewa kowa da kiwon da ya karɓe shi, wai makocin mai akuya ya sai kora.
Afirka ƙasata. Afirka ƙasa Afirka. Afirka gida Afirka gida Afirka na zo na zauna. Ƙasar da ɗan ciki ya raina.
Gari-gari waɗannan suke bi suna kashe wa mutane kwarkwatan idanu, suna yi suna ɗan raba magunguna da laƙani, kuma su ma ɗin dole mu jefa su cikin sahun 'yan me kuka iya ba me kuka karanta ba. Idan dafaffen rogo ya samu gyaɗa sai dai a cewa yau daɗi. Kafin ku gani cikin binni ku saya a ci marmari, kun ga yadda tafiyan take farowa tun daga manoma da 'yan dakon kayan da 'yan sari ga masu ferewa da kuma 'yan a sai rogo a sai rogo, dubban mutane ne ke karuwa mataki-mataki. In dai da tsaro a arewa ba abin da mutanen cikinta ba za su iya ba. Me kuka iya ba wani kwali muka riƙe ba.
Na ci na sha na goda Allah, babu yunwa akwai kasala. Na tunani kullum su balla, rayuwa na kan watakila, da tana kan hanyar adala. Duk da hakan na goda Allah, na yi niyya zanta da sallah, addu'a zan na goda Allah, dole ƙasa ta nan na zauna.
Ko ni na sha faɗawa hannun masu irin wannan butan ina shan shayi ba adadi, sama ruwa ƙasa wuta na zare masa idanu. A irin wannan maƙeran ake ƙera wannan butar. Babbar maƙera ce a nan muka shiga. Maƙera ta kasu kashi biyu, maƙeran farfaru da babbaƙu. Idan kun san gargajiya to ku gaya mana wannan wacce ce ta comment section. Wannan maƙeran a Sokoto take, dubban jama'a ne ke jingina a bangon amfanin da take samarwa. Kwana guda bayan na bar wannan maƙeran sai na ji gwamnan Sokoto Aminu Tambuwal ya ƙirƙiro Ministry of Innovation and Entrepreneurial Development a jihar. Da na ji haka wannan makera kawai ta fara faɗo min a rai, dan na san in dai da gaske aikin za a yi a sabuwar ma'aikata to ba shakka a kusa-kusa za mu fara ganin Made in Sokoto a ƙasashen Afirka. Ina ma fatan wata rana idan na je Japan na ga Made in Sokoto a can. Don ko na san a arewacin Najeriya dama ce kawai muke nema, komai za mu iya haɗawa. Farfesa Idris Bugaje ya sha cewa skills not just degrees.
Skills, not degrees.
Wato iyawa ba kawai kwalin digiri ba. Wannan kalaman na farfesa to ga zahiri.
Aikin gwamnati na fara daga classroom teacher har ni kai deputy director, Ministry of Education.
Wanda yake yanzu a grade level 16 yanzu matsayin da ake bisa yanzu. Ko ka yi karatu kafin ka ƙara karatu, ya zan kana ƙara karatu kana da wata harka wadda kaka iya ɗaukar nauyin kanka. Ga aikin gwamnati muna da karatu na zamani, kuma mun yi karatun, kuma muna aikin gwamnati, kuma mun ka dawo mun ka riƙa da sana'ar da muka gada ga uwayenmu, muna nan muna ci gaba da ita, kuma ita a ɗauki da mu tare da aikin gwamnati. Lokacin da mun kawo gwamnati nata mun ka dawo, sai mu dawo mu ko mu riƙa namu.
A wasu yankuna idan ka ce aikin gwamnati kake yi, tausayinka ake yi, don mutum ya ɗauko hanyar zama mabaraci kenan a gaba. A wasu wuraren aikin gwamnati na mata ne, su ma don samun na hoda da jan baki. In dai kuɗi mutum ke nema, to suna kasuwa ko a sana'a. Don kuwa na ga matar da sana'ar ɗumaman wannan tuwon kawai take yi, amma ta yi gidaje, ta auras da 'ya'ya, ta kai kowanne Maka da Madina, kuma ga wasu na aiki a ƙarƙashinta. Har ma nake bata shawaran cewa da za ki fara ɗumame online da delivery a Kano, na san har Dangote sai ya yi oda idan yana Kano. Karatu dai abin yi ne, amma aikin kai da kai ya fi, bare ma idan ka iya ko ka gada daga gida.
Nai karatu ba ni da aiki, kowa na kalla ya kama raki, na zama ƙura kamar a yaƙi.
Kashi na farko kenan a cikin jerin bidiyon Me Ka Iya Ba Me Ka Karanta Ba. Za mu ci gaba da ɗaukowa muna nunawa ko za su gane, don na san kuɗin kun gane, don na ga matan Abuja ma sun fara ƙosai online delivery. Na yi ta nan.
Na ga tsafta akwai kazanta,